Biyo bayan harin 'yan bindiga a ƙauyen Kwari da ke ƙaramar hukumar Jibiya a jihar Katsina, inda wasu rahotanni suka bayyana an yi ƙone-ƙonen shaguna da sace dabbobi tare da tafiya da mutanen garin sama da mutum 100. Kwamishinan 'yan sandan jihar Idris Dauda Daban ya ziyarci ƙauyen da lamarin ya faru domin gane ma idonsa da kuma jajanta ma al'ummar ƙauyen tare da basu tabbacin jami'an nasa na ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Waɗannan wuraren na daga cikin wuraren da 'yan ta'addan suka ƙona, kuma kwamishinan 'yan sandan ya zagaya da shi da sauran tawagarsa. Ga kuma abin da ya ce bayan gane ma idonsa.
Muna ji wasu labarai da yawa, wasu sun ce mutane an zo an kwashe mutane 80, wasu sun ce mutane da yawa sun mutu, wasu sun ce sun ƙone gari duka. Kuma mun zo mun gani akwai wasu shops wanda sun ƙone, ba su da yawa. Ba magana wanda an ce an ƙone gari duka ba. Ga gari mu kowa yana gani, kuma mutane ga mutane na an ce ba kowa a cikin gari, duk sun gudu. Amma sun ce sun dawo, aka suke gaya mamu, amma dai ga mutane mun gani, kowa ya gani da idon shi. So dalilin zuwa mu kenan, mu tabbata mu san abin da ya faru, kuma Allah ya sa mun ga.
Jakadiya ta nemi jin ta bakin mazauna wannan gari na Kwari, sun kuma bayyana yadda lamarin ya faru da rana kata a yayin da kowa ke gudanar da hidimarsa. Kamar yadda matashi Aliyu Abubakar, wanda a lokacin da muka tattauna da shi ya shaida mana cewa dangin nasa na hannun 'yan ta'addan a zaman da ake.
Sun zagaye mutane kawai a cikin gari, sun fara halbe-halbe, yayin da suka ainihin ɗauki dukiyoyi kamar shanu, awaki da tumaki da sauran da al'umma. Sun ɗauki al'umma sama da mutum 100 a nan cikin ƙauyen nan. So sakamakon addu'o'i da Allah ya sa muke ta yi, Allah ya sa mun samu yanzu a hannunsu muna da kusan mutum 60 a hannunsu yanzu haka.
Kusan 40 sun dawo kenan.
Kusan 40 sun dawo.
Malam Isa da Malama Huraira Umaru su ma ga abin da suke cewa game da faruwar lamarin.
Gayu suka tadda mu. Gayu suka tadda mu.
Ran yaushe ne suka zo? Ran yaushe suka zo?
Ran da suka zo. Ai magani. Ran Asabar.
Ran Asabar.
Eh.
Na.
Rana bata faɗi ba.
Lokacin ke kina ina?
Ina nan gida.
Na, ya kika ji lokacin da suka zo, da babura ko da mota?
Da babura suka zo, ina nan. Da suka zo. To, Ka san rai da ƙaryan hali.
Halbi suka yi? Halbi suka yi?
To, sun yi halbi mana tunda sun kashe man makwabci gaya.
A kuma nan wani guri ina ganin kamar an sa wuta.
Nan wuta ce aka banka mu da daddare na aka taimaka man aka abin ga. Adadi ba ka gani.
Mene ne aka kona ciki?
Gaskiya shago ne na abinci da caji.
Mutumin da suka ɗiba zai kai mutum 100.
Dabbobi kuma?
Dabbobi gaskiya ba ma iyaka, saboda ba mu da adadin abin da suka ɗiba tsakanin shanu da tumaki da awaki.
Garin Kwari dai, kamar yadda kuke gani a halin yanzu, mazaunan garin sun soma dawowa gidajensu tun bayan faruwar lamarin, inda kusan kowa ya kama gaban shi domin tsira da ran shi. Daga bisani kuma waɗannan bayan Allah sun roƙi mahukunta da su ƙara matsa ƙaimi wajen kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro.
Eh, muna kira ga gwamnati ta yi hoɓɓasa, dama tana yi bakin gwargwadon iyakar yinta, kuma mun sani kuma mun ji, mun gani, mun gode, Allah saka da alkhairi. Muna kira daga gwamnati ta ƙara ɗaukar mataki ga wa'annan wanda suke mamu irin wannan ta'addancin, ta kawo mu ƙarshen shi.
To sai dai kwamishinan 'yan sandan ya yi kira gare su da su rinka taimaka ma jami'an tsaro da bayanai ingantattu domin daƙile ire-iren waɗannan hare-haren da ma kawo ƙarshen su baki ɗaya.
Insha Allah za mu ɗauka mataki mu tabbata iri wannan bai sake faru ba. Amma za mu ci nasara da goyon baya na mutanen nan, ba su kaɗai ba. Muna da hakimai, muna da dagatai, muna da su dai aka. Dole su haɗa kai da mu. In wani abu in suna aikata, dole su kira mu, mu san abin da za mu yi.
Ƙaramar hukumar Jibiya dai na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da ke fuskantar matsalar rashin tsaro a jihar ta Katsina. Kuma al'amarin rashin tsaron a ƙaramar hukumar na ƙara ta'azzara, inda rahotanni ke cewa da yawan mutanen sun yi gudun hijira sun bar ƙauyukan nasu. A Amira Salisu Batsari, Jakadiya TV.